Yanzu wani haka zai mun? To shi ma haka yanzu Ganduje zai ringa cewa yanzu haka Tinubu zai mun? Duk da yake wai suna cewa shi ya sauka da kanshi. Wannan zancen banza ne. Ai kowa ya kalli Ganduje ya san Ganduje ya san mai yunwan mulki ne. Ba yanda za a yana kan mulki ya sauka. Ko shugaban karamar hukuma Ganduje yake kai ba zai sauka da kanshi ba, balle shugaba na jam'iyya na ƙasa. Akwai abubuwa da yawa da mutane ba sa ɗaukar darasi a kai. Ɗazu muke jin labarin saukan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa daga mukamin shi. Yanzu yau da aka sauke shi, kaga ya shekara kusan 2 ko yana kan mukamin, yana wadaƙashi, yana duk abin da yake so, duk abin da ya ga dama. Akwai ministan da yake daga Kano, a wannan Ahmad Tijani Gwarzo, ya sa aka sauke shi, ya ɗauko wani daban ya naɗa saboda yana ganin ya isa. Duk abin da yake so shi za a yi. Yana da fada, yana da dama, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To idan maganan saukan nashi ta tabbatan ya sauka, wallahi azim yau za a kwana ya fi ka jin haushin Bola Tinubu. Duk wannan soyayyar da aka yi a baya, tun da za an sauke shi daga shugaban jam'iyya, in dai ba wani mukami za a bashi da ya fi na shugaban jam'iyya ba, an sauke shi ne ya koma ƙasa ba wani abu, wayo to shikenan yanzu ya koma abokin gaban Tinubu. Yanzu da shi za a zauna kuma a dinga zagin Tinubu. In ma yana jin tsoron ka ɗauki magana kai ma Tinubu, zai kullaci Tinubu a zuciyar shi. Da an zauna haushi shi zai ringa ji. Kaga soyayyar ta canza gaba ɗaya. Shi ya sanya shi Ahmad suka yi raji radiyallahu anhu yake cewa kullu suhbatin la lillahi fa ahiruha inna lillahi, wa kullu suhbatin kanat lillahi fa ahiruha alhamdulillahi. Dukkan wata soyayya da aka yi ta dan Allah, to ta za a yi ta cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukkan wata soyayya da aka yi ta ba dan Allah ba, za a ƙare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai sallallami. Yanzu wani haka zai mun? To shi ma haka yanzu Ganduje zai ringa cewa yanzu haka Tinubu zai mun? Duk da yake wai suna cewa shi ya sauka da kanshi. Wannan zancen banza ne. Ai kowa ya kalli Ganduje ya san Ganduje ya san mai yunwan mulki ne. Ba yanda za a yana kan mulki ya sauka. Ko shugaban karamar hukuma Ganduje yake kai ba zai sauka da kanshi ba, balle shugaba na jam'iyya na ƙasa. To kaga yanzu duk abin da yayi, waɗanda ya ta muna nama, waɗanda ya ta hana a ba mukamai saboda hassadar da yake musu, wasu yaran shi ne fa na kusa da shi, makusantan shi ne. Ya kamata ya taimake su su samu wasu mukamai wanda za su taimake shi su taimaki wasu, yaƙi ya hana. To yau ya sauka. Yanzu ya zamanto ya yi ɓatan ɓakatantan kenan. In ji ɗan ƙwairo ya ce ba shiga tsuntsu ba shiga tarko, babu kuɗi kuma babu sarauta. To yanzu magana ta riga ta ƙare, ruwa ya ƙare ma ɗan kara, sai fara kama kame. To shine nan Allah ke nuna mana irin wannan, Allah na iya sanya wanda akwai gaba mai tsanani tsakaninku sai a koma kuma ƙauna ta ban mamaki. Haka nan ta iya yiwuwa akwai ƙauna ta ban mamaki sai ta rikide kuma ta zamanto ƙiyayya. Allah ya kare mu. Kada ka rura wutar, an samu matsala, wutar tana ɗan balbal kaɗan, ka zo ka ɗebo 50 liters na kalanzir ka kwara mata ta babbake gaba ɗaya. To ran da Allah ya juya al'amarin shi, kai ne za ka zamanto abokin gaba na farko.